Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris, kashi na 27. A hankali ya maida kallonsa ga lips ɗinta, so inviting. Bari in baki magani. Kafin ta ce maganin me, sai kawai ta ji sanyin lips ɗinsa a nata. Ta zaro ido waje, raɗaɗin ya warke gaba ɗaya. Bayan tsawon lokaci ya sake samun alama na cewa zai iya samun sauƙi. Jijiyoyin mai gidan nasa sun motsa. Hakan yasa ya ci gaba da kissing ɗinta sosai. Sai dai kamar wanda aka kashe wa switch, cikin sakan 5 zuwa 6 sai ya ji abin ya daina motsi. Ya saba da babu motsin, shi yasa a lokutan da ya ji yana iya ganewa. Yana jin shiru ya miƙe ya fara tafiya a karkace kamar wanda ya sha giya. Yana isa ɗakinsa ya sa key ya rufe, ya tsaya jikin ƙofa na tsawon lokaci kafin ya shiga banɗaki ya yi wanka. Washe gari tana karatun Alkur'ani ya shigo ɗakin. Jiya ba su kwana tare ba. Da za ta kwanta ta hango keys a jikin ƙofar, har ta miƙe za ta je ta kulle, sai kuma ta fasa. Gidansa ne, abin da ta gaya wa kanta kenan, duk da kuwa tana fargaban kar wani abu ya biyo bayan abin da ya faru ɗazu da rana. Ta yi kwanciyar ta, rabin hankalinta na kan ƙofar, amma har bacci mai nauyi ya tafi da ita bata gan shi ba. Sai da ta tashi da asuba ta fara kumbure-kumburen me yasa ma bata kulle ba. Yanzu ƙila ya zo ya ga ƙofar a buɗe zai mai da ita mai kwaɗayi. To kwaɗayin me? Ta yi saurin kawar da tunanin farko da ya zo ranta, tana bin sa da faɗin Allah ya kiyaye. Tana kai ƙarshen aya ta gaishe shi ba tare da ta ɗago ido ba. Ya ce mata ta shirya, a gidan Mami za su karya, sannan ƙarfe 10 za su kama hanyar Gombe. Shi ne bai gaya mata ba sai yanzu? To yanzu me za ta kai wa Mami da ma su kakan dan Allah? Ta ɗan ɗago za ta yi magana suka haɗa ido, ta yi saurin sauke idonta. Ɗago ki tambayi abin da ke ranki, yarinya. Na san so kike ki tambayi FK me yasa bai zo ɗakin ki ba. Allah ba abin da zan faɗa ba kenan. Ni ina ruwana da baka zo ba. Dama ai ba ni ke cewa ka zo ba. Ko? Allah ni fa dama cewa zan yi ban san me zan kai wa su Mami ba. Kullum su ke kawo mana abinci. And so? Kawai sai na je mata hannu lami. Baby, you have an hour. Ki shirya kafin na zo. Yana fita Sahla ta girgiza kai, sai da ta ƙare karanta shafin da take kafin ta yi addu'a ta miƙe ta naɗe sallaya. Tana tsaye sai tunanin me za ta yi take. Gidan nasu babu wani kayan abincin kirki a store, saboda ba zama za su yi a ƙasar ba, ba a kawo gara ba. Da ta ga babu abin da za ta iya, ta je ta raba sauran cincin da dublan ɗin biki kashi uku. Ɗaya za ta kai wa Mami, ɗayan kuma za ta kai wa kaka. Yanzu haka ta san kaka na can tana ƙorafin ba a ajiye mata cincin ɗin biki ba. Sauran kuma wanda za ta wuce da shi Faris ne. Idan suka kama hanya za ta roƙe shi su sayi fruit a hanya ko a Jos ne, sai ta haɗa masu da shi. Da suka isa gidan Mami, breakfast na musamman ta shirya musu, aka haɗu duka a dining ana ci. Mami tun Sayyada bata kuma haihuwa ba, ita kaɗai ke zama, sai daga baya ta kawo yaran ƴan uwa guda uku, biyu mata sai ɗaya namiji wanda yanzu haka yana uni Abuja, sai weekend yake zuwa. Salma da Zahra suna SS3, an kawo su gidan shekara 5 da suka wuce. Shi kam gogon ƴar tsakure yake yi wa abinci, shi ba mai cin abinci mai nauyi ba ne. Shi nama ma bai dame shi ba, amma yadda yake ganin idan Sahla na cin nama tamkar duk daɗin duniya a nama ya ƙare. Mami ta ji daɗin zuwan su, duk da kuwa abincin kawai suka ci suka huta na minti 30 kafin suka ɗau hanya, ko ƙarfe 10 ma bai yi ba. Baffa Ɗahiru ne ya ba su aron direban sa. Doguwar tafiya a cikin mota a irin titunan Najeriya babu daɗi. Wani lokaci ka ji ana tafiya smooth, wani lokaci kuma a fara gwajab-gwajab. Sai kam aiki ya dinga yi a laptop ɗinsa. Sahla kuwa da karatun da take a waya ya ishe ta, sai ta kwanta kawai. Ƙarshe da ta tashi sai ta ganta kwance a cinyarsa. Ashe ya jawo ta ya kwantar da kanta a jikinsa. Da ta ga hakan sai ta yi murmushi ta ci gaba da bacci. Sun tsaya sun yi sallah a hanya, da ke ba gwanar cin abinci a mota ba ne, ruwa kawai ta sha, sai kuma dambun nama da Mami ta ƙulla mata da ta ci. Daga baya kuma da suka gama su apple ta sa aka siya mata. Shi kam ko ruwa bata ga ya sha ba. Wani lokaci sai kawai ta ji ya kamo hannunta ya riƙe. A zuciyarta tana faɗin wannan FK ɗin. Direban nasu akwai gudu kuma ya san hanya sosai. Ƙarfe 5:30 suna cikin unguwarsu. Yadda ƙofar gidan Abba ya cika da 'yan maula ya sa Sahla ta girgiza kai. Ita fa bata san me yasa Abba ya fito takarar gwamnan Gombe ba, bayan ta san shi ma ya san ba cin zaɓe zai yi ba. In banda Abba ma, jam'iyyar su fa sabuwar jam'iyya ce.
Gashi kuma ba wani sanin Abban aka yi ba sai yanzu da ya dawo ƙasar da zama gaba ɗaya. Ta girgiza kai kawai tana hango yadda Amal za ta ƙara girman kai idan har bisa ƙaddara aka ce yau Abbansu ya zama gwamna. Da gudu-gudu Sale ta iso sashin kaka ta tsaya tiris ganin wata yarinya a dakalin wajen tana tsifa. Bata san fiskarta ba, ƙila dai cikin yaran unguwa ne. Ke ina kaka? Maimakon ta ce tana ciki sai ta ɓare baki. Kaka! Daga ciki kaka ta ce, in kika shigo min ɗaki baki ƙarasa tsifar nan ba gidanku zaki ci. Kaka baƙuwa fa kika yi. Sale ta harari yarinyar ta wuce ciki. Mai kaka? Sale ke ce? Kaka na yi fushi. Shine daga tafiya ta har kin kawo wata? Indo wai? Ki sha kuruminki, babu mai maye gurbinki a wajena. Yauwa kaka. Ta rungume ta tana jin daɗi. Lokacin da ta shiga sashin matan gidan za ta gaishe su ne ta lura da sashin Umma Bilki garƙame da kwaɗo. Ummi ce ta baze mata komai kamar jira take Sahalar ta shigo. Sahala ta ce mai hali dai baya taɓa daina halinsa gaba ɗaya. Wai ai yau yau ɗin nan Umma Bilki ta kwashe kaf kayanta. Ta tabbata dai ita ta sace kuɗin Alhaji. Sale ta sani labarin da ta bata har da gishiri, don har da cewa dama Umma Bilkin na son kashe Alhaji ne ta mamaye dukiyarsa, ko ta yaya hakan zai faru oho. Yadda ɗakin kaka ya koma ya sa Sale ta kasa bacci a ciki. Haka sai da ta shiga gyarawa duk da akwai gajiya a tattare da ita. Wannan Indon ba dai taimakon kaka take ba, rada ma kakan ne ke taimakon ta. Tana tsaka da mofin ɗakin aka kira wayarta, tana ɗaga wayar ta ga Dodo. Ta sha cewa za ta canza suna amma kuma sai ta fasa saboda bata san me za ta canza da shi ba. Ta yi picking wayar. Where are you? Ita tun da ta bar shi a falon Alhaji ta taho wajen kaka bata sake ganin sa ba. Ɗakin kaka. Wa ya gaya miki a nan zaki kwana? Ni kam Allah a nan zan kwana. Haka kawai sai ta je ta kwana da shi a cikin gidan nan, ai sai ma a zargi wani abu za su yi a daren. Ki fito gani nan zuwa. Dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni a nan ɗin. Ina ma za ta bi shi su kwana, yana nufin a can baya sashin mazan gidan. Wajen fa kamar boys quarters yake. Da ke ɗan halak ne sai gashi yana ƙwanƙwasa ƙofa. Kaka dan Allah ki ce masa ya tafi. Ta ji shiru ta leƙa fuskar kaka ashe bacci take. Ta jingine mofa ta je ta buɗe masa ƙofa. Indo na nan gaban TV sai kallo. Yana tsaye zai sake buga ƙofan ta buɗe ƙofan. Ya waske ya sa hannunsa cikin aljihun jaket ɗinsa. Don Allah ka bar ni a nan. Kin ci abinci? Kin ci sosai, kin ci nama? Eh na ci. Yayi murmushi. Da gaske ka tafi, ni a nan zan kwana. To bari ni ma na shiga sai mu kwana a nan ɗin. Kafin ta yi magana ya tura ta ciki zai shiga sai kawai ta sa hannu ta rungume shi. Don Allah ka tsaya akwai Indo a falo. Daɗi miji. Ta yi ƙoƙarin barin jikinsa ya rungume ta da kyau. Relax, ba zan faɗa wa kowa ba. Suka tsaya a wajen sakan ɗaya, biyu, uku har sakan 69 kafin ya sake ta ya ce mata good night. Ta kulle ƙofa ta shigo zuciyarta na bugawa da ƙarfi-ƙarfi. For a while ta manta inda suke har ta rufe ido tana jin daɗin ɗumin jikinsa. Ta ɗan yi murmushi tunowa da ta yi da abin da ya faɗa daɗi miji. Bayan ta gama mopping ɗakin ta yi wanka da ruwan zafi ta fito ta saka kayan bacci. Tana shirin hawa gado ta jiyo ƙaran TV a falon. Ta fito ta kashe TV. Ki je ki kwanta. Adda Sahala, fim ɗin da ake fa da daɗi. Wuce ki shiga ɗaki. Wato ba abin da kike wa kaka sai kallo ko? To wallahi idan baki gyara ba zan gaya wa Alhaji ya maida ke ƙauye. Ki yi haƙuri. Sahala ta kashe wutan falo ta shige ɗaki. Indo tana ƙoƙarin shimfiɗa katifarta. Sahala ta ɗale gadon kaka. Anty Rafi'a ta fito daga banɗakin Alhaji ta ga wayar Alhajin yana haske, ganin shigowar text ne yasa ta share bata kai mishi ba. Ta shiga gyara masa gado, tana da wata ɗabi'a wanda tun farkon auro ta take hakan. In dai kwananta ne to nata bedsheet ɗin take kawowa ta shimfiɗa, idan ta gama kwanakinta za ta tafi ta cire ta mayar da wanda ta samu a kai. Ko duvet akwai nata da ta siya ta ajiye a cikin jaka, ta sa kwaɗo ta ajiye a closet ɗin Alhaji na amfaninta ita kaɗai. Akwai lokacin da Alhaji ke tsokalarta da mai aljanun bedsheet, don tun bai ganewa har ya fahimci abin da take. Yadda take siyan bedsheet kala-kala ko kayan sawa albarka. Akwai wani lokaci da Ummi Bilki ma ta fara gwada wannan abin, ita ma bini-bini ta zo da tata bedsheet ɗin, daga baya kuma ta kasa jurewa ta haƙura. Alhaji na shigowa wayarsa ta fara ringing, yana ganin Bilkisu ya share kiran. Yallaɓai ka ɗauki kiran mana, ko amarya za a kawo mana ne kwanan nan?
Bai yi magana ba, bai kuma ɗauki kiran ba. Kwana 6 kenan da rabuwar tasu. Ya yi wa kansa tambayar duniyar nan amma bai samu amsar ba. Ta ina ya gaza wa Bilkisu da 'ya'yanta? Hatta lokacin bikin 'yarta ta fari na aurenta na farko ya ba da gudunmawa mai tsoka kusan irin wacce zai iya yi wa 'yarsa ta cikinsa. Ta ina ya rage ta da wani abu da har take ganin sata shine zai zame mata gata? Ta siyi filaye da sunan kaf 'ya'yanta duka huɗu da dukiyar sata. Abin da ya ƙara caza masa kai shine bara gurbin bayani da ta masa lokacin da ya tambaye ta dalilin ta na yi mishi hakan. Tsoro na ban haifa maka 'ya'ya maza ba. Idan aka tashi rabon gado su Fadila ba lallai a yi musu adalci ba. Shi kam wannan dalili a wajensa dalili ne da jahilan mutane da ke amfani da shi su fifita 'ya'ya maza akan mata, har ma kaga mata na gasar haihuwar maza. To a wannan zamani ai samun 'ya'ya masu albarka shine fatan kowane uba ko uwa. Ba dai sha'awar saki bai da sha'awar saki tun bayan rabuwarsa da Maryam, to amma abin da Bilkisu ta masa bai ji zai iya zama da ita ba. Ko da gaba akwai yiwuwar ya canza ra'ayi, amma yanzu kam rabuwarsu shine yafi masa alkhairi, dan ɓacin ran da yake ci a ransa ko lokacin da yake zargin Zainabu da sata bai ji irin ɓacin ran ba. Yaransa dai Fadila da Nabila ya damƙa su wajen Rafi'a. Alhamdulillah ma tunda ba yara ƙanana ba ne. Kukan Aiman ne daga falo ya dawo da shi daga tunanin da yake, ya ɗau wayarsa ya koma falo. Tana ƙoƙarin juya jollof rice tayi ta ji ƙaran takalminsa. Ta juya fuskar ta ɗauke da murmushi. Har zaka tafi? Ya ki kula da kanki. Ya ɗan yi taku ɗaya ya ce, "Stay out of trouble." Na yi hankali ai. Better. Ya sake taku ɗaya ya ce, "Haka zaki bar ni na tafi? Ai baka ce na raka ka airport ba." Ya ware mata hannunsa ya ce, "Come." Zuwa yanzu ta saba da wannan tsakaninsu. Don haka kawai ma sai ta ji an rungumo ta daga baya. Ita ma hakan yanzu har ya fara zame mata jiki. Ta daina wani tsoro ko fargaba. Ta tako ta shiga jikinsa. Sayyada za ta zo cikin satin nan. Yaf, zan samu abokiyar hira. Daga cikin kicin ta raka shi har ƙofar fita, tana tsaye har ya shiga taxi ɗin da ya kira ya tafi. Bata san ya zubin aikinsa yake ba, amma tabbas ta lura suna yawan tafiye-tafiye, musamman ƙasashen Afirka. Daga zuwan su Paris wata ɗaya da ya wuce, wannan ne tafiyarsa ta uku. Yanzu ma wai ƙasar Burundi za su je, kuma sati 2 za su yi a can. Ta ajiye jollof rice ta fara ci. Kwana 4 da tafiyarsa Sayyada ta zo. Sahala kam ta ji daɗin zuwanta. Sai da ta zo ne kuma ta ji labari mai daɗi, wai Sayyada da Hassan abokin FK suna soyayya. Sayyada ta ƙara da cewa ta bi shawarar Yusuf ne wajen kwatanta shigo da wani namiji rayuwarta wanda ya fi tsohon mijinta. Na yi istikhara kamar yadda ya ce, and I said yes after talking to Mommy. He is so cool, amma ina tsoron matarsa. Na ce masa ba zan iya aurensa yanzu ba, amma ya nace wai yana son tura iyayensa wajen Dad. Idan na yi aure yanzu ma zai ga kamar dan ya yi aure ne shine ni ma na yi. Har yanzu dai tana damuwa da abin da tsohon mijinta zai ce. Anty Sayyada, to ina ruwanki da shi? Shikenan dan yayi aure sai kar ki yi aure? Ai daidai lokacin auren ma kenan. Bana son auren revenge. Na fi so sai zuciyata ta amince da auren sai na yi. Ba zan yi rushing aure kamar yadda na yi da farko ba Sahala. Sati 6 ya yi ƙaranci na amince da auren Hassan. Ina tsoron maza. Sahala ta yi shiru, da gaskiyarta kam ta wannan fanni. Tell me, ya kike ji game da FK? Do you love him? Sahala ta sa hannu ɗaya ta rufe idonta. Ki ji min yarinya fa, wai kunya ta zaki ji? Ta yi dariya. Come on, ki bani labari. FK yana kula da ke? Is he caring and romantic? Sahala ta yi wa bakinta alamar zuge zip ta ce, "Sirri ne." Sayyida ta ce, "Oh, sai da kika gama jin nawa sirrin? Just take care of my brother, idan ba haka ba kishiya zan ce ya kawo miki." Sahala ta yi dariya. Zaune yake gaban therapist ɗinsa yana ƙara yi masa bayanai. Do you love her? FK ya ce, "What?" Do you love your wife? Ya yi shiru yana nazari, bai san menene so ba. Shin so shine ka ji mutum yana ranka a koda yaushe? Ka ji ka damu da shi fiye da komai? Ka ji kana son ganinsa cikin farin ciki? Ka ji kana son kasancewa da shi kusa da kai a koda yaushe? Ta yadda idan ka yi nisa da shi kewarsa na mamaye maka zuciya ya hana ka sukuni? Abubuwan da yake ji game da Sahala kenan. Shin abubuwan nan su ne so? I don't know, ta amsa masa. Therapist ɗin nashi ya ɗau biro ya fara rubutu.
Yau Juma'a, tun safe da ya shiga ɗakin zanensa bai fito ba. Akwai art exhibition da za a yi a wani museum, kuma an bashi kwangila ya kawo zanensa guda uku. Gashi deadline ɗinsa ya ƙarato, amma har yanzu bai gama ba. Yayi guda ɗaya tun kafin tafiyarsa Najeriya, amma yanzu da ya dawo ya kasa yin komai. Sai ya fara zanawa sai ya cire ya jefar. Gaba ɗaya kwana biyun nan yayi channeling ƙarfinsa akan samun lafiyarsa. The more yake ganin Sahala, the more zuciyarsa ke ruruwar neman lafiyarsa. Ƙwaƙwalwarsa tana zayyano masa hakan. Ƙwanƙwasa ƙofar akayi kamar zai share, sai kuma ya miƙe ya zo ya buɗe. Hura masa iska tayi tana dariya tana faɗin, "Ashe dai baka jin tsoro." Yana tsaye daga shi sai dogon wando kaɗai. Sahala ta zuba a ƙirjinsa ido, wannan ne karo na farko da take ganin sa babu riga. A daidai tsakiyar ƙirjinsa akwai thin line na blue paint da ya shafa a wajen lokacin da ya goga wajen da hannunsa. Tana ɗago ido sai taraf cikin nashi ya ɗaga mata gira. Dama na ga lokacin sallar Juma'a ya kusa, shine na ce bara na kira ka. Ke dai ki faɗi gaskiya. Kin ga FK bai fito ba tun safe, hankalinki ya tashi. Ba haka ba ne. Ta juya za ta tafi ya riƙo hannunta ɗaya. Not so fast. Ka sake ni ka je ka shirya. Maimakon ya sake ta sai ya jawo ta ya haɗa ta da jikinsa. Da gaske ba abin da ya kawo ni ba kenan. To me ya kawo ki? Ta yi ƙoƙarin barin jikinsa ya sake maida ta. Please wait. Ta tsaya ɗin ita ma tana jin daɗin ɗumin jikinsa. Ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Sorry to disturb." Sahala kamar ta nutse don kunya. Ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nashi, shi kuwa ya ƙi ya sake ta. Sahala, abin da kika sa a oven ya ƙone. Sahala ta ƙwace hannunta tana faɗin, "Anty Sayyida, Allah kiransa na zo yi ya je masallaci. Ni fa babu abin da na ce, ban ga komai ba." Sahala ta yi ƙasa da sauri yayin da Sayyida ta kalli FK tana ƙunshe dariyanta. To masu sauraro, ma'assalam.